Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar wasiƙa kashi na 71. Baturiya da hawaye ya gama wanke mata fuska ta share hawayenta tana mai da kanta ƙasa. Ba komai, zan hau napep. Mu je in sauke ki. Fahad ya faɗa, yana jin wani irin abu a zuciyarsa mara misaltuwa. Domin a yanzu ya so mai yarda da wani abu da zuciyarsa ta taɓa raya masa akan Baturiya a lokacin da ya ga mai kama da ita a gidan huta mahaifinsa. Amma ya yaƙi zuciyarsa ya ƙi yarda. Wucewa ya gaba ta bi bayansa, tana tafiya kamar kaza da ƙwai ya fashewa a ciki. Bata taɓa jin kunya da ta hana ta numfashi yadda ya kamata ba irin wannan. A yau ba ji take kamar ƙasa ta buɗe ta shige ba, ji take kamar ma ta mutu gaba ɗaya ta huta. Sai da Fahad ya isa gurin motarsa kusan da minti 10 sannan ta iso, ta buɗe motar jikinta na rawa ta shiga. Gaba ɗaya ta ma kasa kallon inda yake. Shi ma bai kalle ta bara yau motar ki suka bar harabar ma'aikata. Ufan bata ce masa ba, shi ma bai ce mata ba har suka iso ƙofar gidansu. Ya baka motar inda ya saba fakawa, sai ta kasa buɗe motar ta fita, kuma ta kasa kallon inda yake balle ma ta yi mai magana. Baki taɓa faɗa min ko nuna min kin san mahaifina ba. Me yasa kike ɓoye min abubuwa? Da farko na ɗauka auren da kika taɓa yi ne kawai abin da zaki ɓoye min. Baturiya ta kalle shi da sauri. Fatuwa ya faɗa ma na taɓa yin aure? Bincike, bincike fi'at. Ko a cikin ƙasa kai abu ba zai taɓa ɓoyuwa ba. Dole wata rana zai fito kowa ya ji kuma ya gani. Balle babban abu kamar wannan. A lokacin da aka faɗa min na yi ta ƙoƙarin ƙaryatawa, saboda biki faɗa min ba. Amma daga baya na yarda, saboda gaskiya ce ko na yarda ko kar na yarda. Na ga laifinki sosai a lokacin kuma kin ɓata min rai. Amma ne ta ƙoƙarin danne zuciyata na ganin ban ga laifinki ba. Kuma a haka na ayyana wa raina cewa zan iya aurenki saboda ina son ki. Wannan yasa na ƙaurace miki na kwanakin nan, saboda na auna irin son da kike min kuma na nuna miki girman laifin da kika aikata. Bai ƙarasa ba ya tsaya saboda ɓacin ran da ke zuciyarsa yana sa shi yana jin kamar ya amayar da zuciyarsa daga ƙirjinsa, domin muryarsa har rawa take kamar ba shi ba. Ta kalle shi tana kuka mara sauti irin wanda ke shiga zuciya ya danne numfashi. Ban ɓoye maka don komai ba, sai dai ina tsoron in rasa ka Fahad. Ina jin tsoron kar ka san cewa na taɓa aure har ina da yaro ka fasa aure na. Kuma wallahi ban san cewa Alhaji Idris mahaifinka ba ne. Ban sani ba, ban sani ba Fahad. A lokacin da na ganki a ofis ɗin da farko, na yi tunanin ko kin kawo ƙarata ne, ko kuma kin zo ki roƙi mahaifina ya bani na aure ki. Sai da na karanci yanayin ki ke da shi sannan na fahimci akwai wata alaƙa mai ƙarfi tsakaninku. Domin na taɓa ganin ki a gidansa. Amma ban bar zuciyata ta ƙulla abin da take son ƙulla ba, saboda na kyautata miki zato. Na rasa gane wace irin mace ce ke Rafi'a. Ta ya za ki yi tarayya da mahaifina kuma zuciyarki ta raya miki cewar za ki aure ni? Hakan daidai ne? Billahi la'azim ban san Alhaji Idris mahaifinka ba ne Fahad. Ban sani ba. Ta faɗa tana fashewa da wani irin kuka. Naji, fitar min daga mota. Ta buɗe mota ta fita har lokacin tana kuka kamar ranta zai fita. Shi kuwa bi ta da wani irin mugun kallo, yana jin wani irin tsanarta a zuciyarsa. Domin ƙazantar ta ta shahara a gurinsa. Bayan ɓoye masa asalin aurenta, yanzu kuma ya gama fahimtar mu'amalarta da mahaifinsa. Dan da farko ya yi ne kawai don ya bugi cikinta, kuma sai ta ba shi damar fahimtar komai. Laila. A gidan Hajiya Saratu ta kwana a ɗakin Momi, ita kuma Momi ta kwana a ɓangaren Abba. Bata dawo ɓangaren ba sai da safe, shi ma saboda tana son ta zuba masa abin karyawa da ma'aikatanta suka gama haɗawa. Bayan Momi ta gama shirya Dadi komai nasa na karyawa, sannan ta juya za ta fita. Ina ganin gobe a asibiti za mu karya, a nan za mu ci abincin rana da na dare. Momi ta jiyo ta kalli Dadi da mamaki. Asibiti kuma? Eh, kin san mun saba karin kumallo da na rana a kowane weekend. Don haka wannan weekend ɗin ma a wajen Mu'azzam za mu yi a asibiti. Ya kamata mu yi tare da shi, zai ji daɗi. Dadi ya faɗa bayan ya kai soyayyen dankali bakinsa. Sai ta amsa masa, don ta san bata isa ta yi mai musu ba, kuma bata isa ta nuna mai bata so ba. Saboda ta san yadda yake ji da Talba, abu kaɗan zai iya munana mata zato. To Allah ya kai mu, a shirya komai kamun lokacin. Ta faɗa sannan ta juya ta fice tana taɓe baki. Ɓangarenta ta dawo. Ɓacin ran da damuwa da ke tare da ita bai bata ta karya tare da Dadi ba. Shi ma kuma bai damu ba, domin ya saba lokaci zuwa lokaci yakan yi karin kumallonsa shi kaɗai ba tare da kowa ba. Ko kuma a shirya masa abin karin kumallonsa shi kaɗai, ko kuma tana zaune a gefen shi ba tare da ta ci ba. Da mamakin magana da Dadi ya mata ta dawo ɓangarenta, ta shiga ɗakinta ta samu Hajiya Saratu tana karyawa. Kusa da ita ta zauna tana labarta mata abin da Dadi ya faɗa mata. Tun ba yau ba ai ina ta nuna miki hanya, Amma kika rufe idon ki gam kika toshe kunnuwanki, wai ke ba za ki saurare ni ba. Yanzu ba ga irin ta nan ba? Momi ta ɗaga kai. Ai ko jiya sai da na tuna maganar ki. Na ce da na bi ta shawarwarin ki da yanzu ba wannan labarin ake ba. Shi yasa na ce ki kwana a nan saboda mu san yadda za mu bullo wa lamarin nan. Bullo wa lamari ya wuce ki tashi tsaye, ki kama mijinki hannu bibbiyu ya zama kamar waina a cikin tanda. Yanzu irin wannan ƙudurin da ya na cewar aje can a ci abinci, idan isassun mata ne ya isa ya yanke wannan hukuncin ba tare da ya shawarce ki ba? Ke kina ganin idan wata hajiyar ce mai amsa sunanta har Talba ya isa ya taka dokar ki? Balle ya faki idanunki ya auro wa yarki kishiya, wata yar ƙauye jahila? Abin da na gama tunani kenan jiya. Sai a yanzu nake ganin illa tsallake maganar ki da nake ta yi wallahi. Yanzu ni abin da nake ganin yafi, kawai a yi miki na mallaka tsakaninki da mijinki, a mallake miki kowa har Talban. Ai yawancin matan manyan gidaje haka suke yi, sai ki ga ko kallon su ba a sanyi saboda tsoro. Gaskiya ina son irin wannan, ta yadda idan na faɗi magana ɗaya ta zauna kenan babu canji, bayan shi kuma akwai wata matsalar. Hajiya Saratu ta ɗauki kofin ti ta sha, sai ta aje tana kallon Momi. Wace matsalar? Ta Aminatu? A'a, cewar Momi tana kallon Laila da ta shigo sanye da doguwar rigar atamfa, kamar kullum kanta babu mayafi. Kusa da Momi ta zauna cikin yanayi na tausayi da ramar fuska irin na tashin hankali. Mama Saratu, ina kwana? Lafiya ƙalau Laila. Ba kya jin daɗi ne? Momi ta janyo ta jikinta ta kwanto da ita cike da tausayinta. Ina lafiya ita kuwa, ƙawa ta saka ta a gaba. Ban gane ba. Ƙawa kamar ya? Momi ta sauke ajiyar zuciya tana tunanin ta inda za ta fara ba ƙanwata Saratu labarin abin da ya faru. Sai dai ya zama dole ta faɗa mata komi saboda sama kanta mafita. Kuskure ne ya faru. Akwai wata mai aiki da na yi, wata tsohuwa da muke kira da Baba, da zaki tuna. Na san babu mana, ba ta ɓata ba? Ba ɓata ta yi ba, mutuwa ta yi. Cike da mamaki Saratu take kallon Momi. Amma aka ce mana ta ɓata? Mun yi haka ne saboda a rufe komai. Abin da ya faru, muna zaune a falo tare da Amal, sai Laila ta shigo cikin fushi ta nufi ɗakinta. To a lokacin babu na tsaye akan bene tana mofin. A maimakon Laila ta yi mata magana ta ce mata ta matsa za ta wuce, sai kawai ta fusgo hannunta ta jefar. Kin san jikin tsufa, sai matan nan ta gangaro ta faɗo ƙasa. Tunda ta faɗo bata motsa ba har muka ɗauke ta zuwa asibiti. Kamun mu ƙarasa asibiti ta farfaɗo, ta yi kalmar shahada tana faɗin ƙafarta, kanta, sai kuma ta yi shiru. Na faka mota na taɓa ta, sai ban ji alamun numfashi ba, sai na yi zaton ko mutuwa ta yi. Kuma kin san idan muka ce za mu je da ita asibiti, to dole kowa zai ji. Ga Laila sai kuka take. Na rasa yadda zan yi da ita, sai na yi tunanin binne ta. Take Hajiya Saratu ta gwalo ido tana kallon Momi da mugun mamaki da kuma tsoro. Laila kuma ta fashe da kuka tana shigar da kanta jikin Momi tana ɓoye fuskarta. To ya kika yi da gawar? Hajiya Saratu ta tambaya baki sake tana mamakin yadda Momi ta iya aikata wannan abin. Cike da damuwa da nadama Momi ta ce mai gadin tsohon gidan gona ta na kira. Na faɗa masa ina son ya haƙa min rami saboda zan zuba wasu kuɗaɗe da gwalagwalai. Gudun kar ya wani tunani ma na sa ya haƙa ramin a tsaye, kuma na faɗa masa a cikin daren nan nake so ya min shi. A take ya fasa ɓangaren da muke aje tankin ruwa, ya yi ramin dogo. Da muka je sai na ce masa ya fita daga waje ya tsaya ko da wani zai zo. Ni da Laila muka ɗauko gawar muka saka ta a cikin ramin. Kasancewa ramin zurfi ne da shi yasa muka sa ta a zaune, don ba zai isa mu saka ta a kwance ba. Haka dai muka rufe ta a takure. Sannan na kira shi ya dawo. Na faɗa masa na ajiye dukiya mai yawa a gurin. Kuma saboda na yarda da shi ne na yi haka. Don haka ban yarda ya faɗa wa kowa ba, ko da matarsa ne, saboda za a iya zuwa a buɗe, kuma idan aka buɗe shi zan zarga. Sai na sa shi ya ɗauko tankin ruwa ya mulmulo shi zuwa har wajen, ya ɗora shi akan inda muka yi ramin. Ban bar wajen ba sai da na sa ya cika tankin da ruwa, sannan muka tafi. To yanzu ina mai gadin yake? Wallahi ban sani ba, saboda lokacin da Madina ta fara wa'annan abubuwan na je duba shi, aka ce min wai ya tashi daga gurin tare da matarsa da 'ya'yansa, kuma babu wanda ya san inda ya koma. Har garinsu na sa an bincika min, amma an ce baya can. Ban san inda ya je ba. Gidan ma an rufe shi da wani kwaɗo. Na so na buɗe, amma ina tsoro, don ban san ko gawarsa ce zan gani a cikin gidan ba, ko kuma wani abu. Kan na shiga cikin na jefa kaina a matsala, kuma kar na kira mutane a tarar da wani abin asirin mu ya tono. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tsare mu da mummunar ƙaddara, domin wannan ita ake cewa mummunar ƙaddara. Shi ne ai. Daga nan dai Momi ta zayyana Mama Saratu komai daga farko har zuwa ƙarshe na abin da Madina take mata, har zuwa jiya da ta aika mata da wannan saƙon. Hajiya Saratu ta jinjina kai tana kallon ‘yar uwarta. To ni ana rasa wanne ne ma yafi bani mamaki tsakanin abin da kika aikata da kuma wanda Madina take yi. Yanzu fi sabilillahi duk kin san da wa'annan abubuwa amma kika rufe baki kika ki faɗa wa kowa.
Ai gani ne ba wani abin daɗi ba ne da za ka yi ta yama ɗiɗi da shi a duniya. Kuma kin san halin mahaifiyarmu, tana jin maganan nan za ta fitine ni. Ai ba dole sai ta ji ba. A tsakaninmu ma sai mu sama kanmu mafita. Yanzu da kin faɗa min wannan abin da tuntuni ba mu tare shi da wuri ba, tun bai kai haka ba. Balle har ita Madina ta samu wata dama ta yi wa Laila zagon ƙasa. To, yanzu dai aikin gama ya gama, mafita muke nema. Shi yasa ma na ce ki zo nan ki kwana. Domin abin ya ɗaure min kai. Duk tunanin da na sai na ga kamar ba mafita ba ce. Yanzu ita Madinan ko da a ce Laila ta bar ta sai ta auri Talba saboda ba ta da kunya? Ai da ta san kunya da bata aikata abin da take aikata ba yanzu. Duk kuwa da ta san cewa an gano ita ce. Shi yasa ai jiya ma na aika mata da saƙo. Kika ce mata me? Hajiya Saratu ta tambaya. Laila kuma ta ɗago tana kallon Momi, dan bata san Momi ta aika da saƙon ba. Hajiya Saratu ta girgiza kai bayan Momi ta faɗa mata saƙon da ta tura mata. Wani lokacin kina bani mamaki yaya. Kina babba amma tunaninki kamar na autar mu. Ke da kike neman mafita kuma zaki da ki aika mata da wani saƙo? To ya zan yi Saratu? Ta saka Laila a gaba. Ga tashin hankalin da muke fama da shi na Aminatu, ita kuma wannan ta kunno kai tana son ta ƙara mana wani. Ai ba za ki nuna mata komai ba, ta yadda za ta yi zaton kuna tsoronta. Daga nan sai ki cafke kafarta ku jefa ta a rami. Ta yaya? A yadda na fahimta ba za ta daina abin da take ba, saboda ba ta samu cikar burinta ba. Kuma kin ga tana tsoron asirinta ya toni na sace Aminatu da ta yi, ya zama ita kaɗai ce akan kes ɗin. Don haka take son ta jefa Laila a ciki su yi mutuwar kasko. To ai wannan kaɗai ya isa sa ki bi ta sau da ƙafa har sai kin samu sa'arta. Yanzu me kike ganin za a yi? Me kuwa za a yi da ya wuce abin ne ta? Abin ne ta kuma? Wannan karan Laila ce ta tambaya cike da mamaki. Eh mana, me neman mutuwa ba kamata ya ka tura shi a rami ya mutu ba? Ke yanzu banda shashanci irin naki, irin wannan sirrin ai ba a bari ya fita. Mutane da yawa suna aikata irin wannan abun, wasu ma da gangan suke yi, amma ba sa barin kowa ya san abin da suka aikata. Ni ma abin da na ta nuna mata kenan. Momi ta faɗa tana kallon Laila. Hajiya Saratu ta ce ko saboda irin wannan abun, shi yasa mutane suka daina binne gawa, sai dai kawai a jefar da ita. Sai ki ji an ce an tsinci gawar wane ko wance a guri kaza, amma ba a san wanda ya kashe ta ba. Wannan ko Madina ma bata yi ba, ai mai gadin zai iya muku idan ya san me kuka ajiye a gurin, kuma aka yi sa'a ɗan duniya ne. Gaskiya kin yi sake yaya. Ai jefarwa ake, sai ku samu wani rami ko bakin ruwa ko kuma rijiya ku jefa. To kuma idan aka gano gawarta in ce me? Lokacin da abin ya faru dare ne ba safiya ko rana ba, don tana mofin ɗin dare ne a lokacin. Saboda mofin biyu take mana, sanin cewa ba na son ƙazanta. Santsin gurin ne ma da bai gama bushewa ba ya ja ta ta faɗi. To ai sai ki ce kin aike ta ne ta siyo miki wani abin. Amma irin wannan abin ba don kuna 'yan babban gida ba, ai da polis ma kaɗai za su iya gano ƙarya ne, domin za su iya faɗaɗa bincike su gano gaskiya. Ai ko Amal da Kabir bai kamata su sani ba. Amal a gaban idonta komai ya faru, amma ban faɗa mata yadda ne da gawar ba. Sai dai na gargaɗe ta da cewar ko da wasa kada ta faɗa wani a cikin gidan nan. Kabir kuma na ce idan ya faɗa wani zan tsine masa. Ba don haka ba kan da Amal ta tona miki asiri. Allah ya tsare gaba, kuma sai a yi taka tsantsan, domin za a iya bincikar gidan nan naki. A yanzu ma biki san me ake ciki ba, tunda mai gadin ki ya gudu kuma an rufe gidan. Shi ne tsoro na wallahi. Ni da ina tunanin ko na samu wasu na sa su bincika min gidan. A'a, ai ƙarin tonon asiri ne. Abin da ya kamata ki yi kawai shine ki banka wa gidan nan wuta ya ƙone gaba ɗaya. Komai da komai na ciki ya ƙone. Kin ga ko da akwai gawa ba za ta shafe ki ba. Domin kamin ki buɗe gidan masu agaji sun riga ki kuma komai ya ƙone. Momi ta ɗan yi shiru tana nazari. To idan muka yi haka ita kuma Madina fa. Madina fa na faɗa miki binne ta za a yi. Ni fa ban gane binnewa ba. Gurin wannan bokan zan je ya mata aiki. Ko dai a harbe ta ta mutu, ko kuma a canza mata gari ta je can ta ta hauka. Laila ta girgiza kai. Haba dai, haba. Mu da muke neman mafita sai kuma mu sake aikata wani laifin? Haba dan Allah, mu ji da haƙƙi ɗaya mana. Kar a sake aikata wani abin da zai zame mana fitina. Ni abun bokayen nan ma wallahi ba yarda ne da shi ba. Gashi nan wannan da aka yi wa Aminata har yanzu shiru kamar ba a yi komai ba. Kar ki damu, komai zai kama, ki bar gaggawa. Laila ta juya ta kalli Momi tana girgiza mata kai. Momi a adan Allah, kar a sake kashe wani ran dan Allah. Wancan kan kuskure ne, gashi nan alhakin yana ta bibiya ta, balle kuma idan muka kashe da gangan. Momi ta ɗaga mata kai. Shikenan, ni ma hakan bai mun ba. Za mu canza wata shawarar daban. Yanzu ki tashi ki je ki kai wa Talba abin karyawarsa. To, amma Momi dan Allah dan Annabi kar a kashe Madina, dan Allah. Idan ma ya zama dole a yi mata wani abin to a nisanta ta da garin nan, amma kar mu kashe ta. Ita ma zuwa za ta riƙa min a mafarki tana firgita ni kamar baba.
Kuma kin riga kin tura mata da wannan saƙon, dole za a zarge mu. Ba za mu yi hakan ba, ki kwantar da hankalinki. Ke ma kin san ai ba zan yarda na ƙara yin wani kuskuren ba. Ta gyaɗa kai ta share hawayenta, sannan ta tashi tsaye ta fice daga ɗakin. Daga Hajiya Saratu har Momi binta suka yi da kallo. Sai da ta fice sannan Hajiya Saratu ta kalli Momi ta ce, yarinya nan fa ba ta da wayo sam. Ina fa? Kin ga garin wannan sakarcin nata? Shine har ta bari ƙawarta ta ji komai. Ai ba zan biya mata ta kai ni ta baro ba. Yaushe za ki je gurinsa? A'a, ni yanzu ai a shirye nake. Da na tashi daga nan ba zan zame ko ina ba sai gidansa. Irin wannan babban lamari har sai an kwana a kansa? Dama kuma ina so in je saboda Aminatin nan. Yanzu sawun giwa ya take na raƙumi. To ga karya sai ki shirya ki tafi. Daga nan ki faɗa masa har yanzu ba mu samu ta ci miyar nan ba. Idan akwai yadda za a yi a canza mana wani abin sai ya faɗa. Kuɗi ba matsala ba ne kin sani. Ni ma bari na shirya na tafi asibitin. Momi ta ƙarasa tana miƙewa tsaye. Zan faɗa masa komai har na warin da Laila ta ce tana ji. To, idan za ki tafi ki min magana na baki ATM ɗina, idan kuma transfer zan miki hakan ma ya fi sauƙi. Wannan kuma ki bar shi har sai ya faɗa abin da za a bashi tukunna. To ba matsala, Allah ya sa mu ji alheri. Amin. Da haka Momi ta fice ta bar Hajiya Saratu da mamakin da ya ƙi fita a cikin kanta. Faruk. Ya kusa minti 30 zaune a falo sannan Ramla ta fito daga ƙofar da ta shiga tare da mahaifinta. Suna tafe suna hira suna dariya. Kana ganin su kasan akwai shakuwa mai ƙarfi a tsakaninsu. Sai da mahaifinta ya fara zauna a kujera sannan ita ma ta zauna kusa da shi tana murmushi. Faruk kuma ya miƙe tsaye ya ƙarasa inda yake miƙa masa hannu suka gaisa. A lokacin ne mahaifinta ya kalle ta. To madam, a bani guri zan yi business ko? Da ya dariya mai sauti. Daddy, korata ma kake? Eh mana, ni ma har yanzu ban san nawa kike ɗauka albashinki ba. Don haka ba zan bari ki san ta sana'ar ba, tunda kuɗi bai fi kuɗi ba. Ta miƙe tana dariya. Naji, amma idan an gama a bani la'adata. To, naji. Mahaifinta ya faɗa sannan ya kalli Faruk. Ita kuma ta ɗauke kai ta fice daga falon. Ko kaɗan bata nuna mahaifinta ta san Faruk ba. A cikin ɗaki ma da ta yi masa magana ya fito cewa ta wani ne a falo yake zaman jiransa kuma ya daɗe a zaune. Bayan ta fice mahaifinta ya karɓi zinarin da ke cikin wata 'yar ƙaramar roba yana dubawa, sannan ya ciro wayarsa ya kira wani yaronsa. Ka zo nan falo na da kayan aiki ka auna mana wani nauyi da ingancin zinarin nan. To ranka ya daɗe, mutumin ya faɗa sannan ya katse wayar. Babu ɓata lokaci mutumin ya iso da kayan awonsa ya auna, ya faɗa masa ingancinsa da komai, sannan Alhaji ya faɗa masa ko nawa suke siyan kilo da kuma wanda bai kai kilo ba. Ba ƙaramin mamaki ne kama Faruk ba ganin Alhaji Ismail Zabarma ya siya zinarin nasa da bai wuce ɗan ƙaramin dutse ba har 7,200,000. A akaunt za a sa maka kuɗin ko kuma za a baka ne a ƙasa? Ranka ya daɗe, a akaunt dai, riƙon kuɗi a hannu ai sai manya. Alhaji Ismail ya yi murmushi, ya kalli mutumin da ke zaune kusa da shi ya ce a karɓi akaunt ɗinsa a faɗa Ibrahim ya saka masa kuɗinsa yanzun nan. To ranka ya daɗe. Mutumin ya karɓi akaunt number ɗin Faruk ya tura wanda aka umarta. Sannan ya ɗauko littafi ya shiga masa takardar shaidar mai siye da mai siyarwa kamar yadda al'adar cinikayya da Alhaji take. Kamin ya gama rubutun har kuɗinsa sun shigo akaunt ɗinsa. Da mugun mamaki da farin ciki Faruk ya riƙe wayar yana duba yadda aka jera masa zerukan da ke sa riƙe tashi. Ko har sun shigo ne? Sun shigo Alhaji. Na gode, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Alhaji ya ɗaga masa kai yana murmushi sannan aka miƙa masa takarda suka riƙe ɗaya shi ma ya ɗauki ɗaya. Kamar zai tuntuɓe ya faɗa haka ya fito falon cikin wani irin farin ciki da zumuɗi mara misaltuwa. Daga gidan Alhaji asibiti ya nufo gurin mahaifiyarsa. Tana ganin fuskarsa da ke kyalli da bakinsa da ya kasa rufuwa ta san ɗanta ya samu biyan buƙata. Kusa da ita ya zauna yana murmushin farin ciki da ya manta yaushe rabon da ya yi. Mama ya siya, kuma ya saka min kuɗi na account kin gansu nan. Alhamdulillah, Allah ya sa albarka Faruku, Allah ya sa silar arzikinka ne. Amin mama, amin. Ya amsa yana jin kamar ya haɗe kansa saboda tsabar farin ciki. Mama wai kin san me? A'a, sai ka faɗa. Alhajin nan da na kai wa zinarin nan ya siya, mahaifin nurse ɗin nan ne da ta kawo miki abinci. Mama ta kalle shi cike da mamaki. Da gaske? A nan ya kwashe labarin kuma ya faɗa mama. Sai ta yi murmushi. Ai kana ganin ta kasan 'yar babban gida ce. Yarinya tana burge ni. Ko kaɗan ba ta da ɗaukar kai. Ko bayan fitar kama sai da ta shigo nan wai take tambaya ta ina zaka je, wai ta ga ka fita da gaggawa. Faruk ya ɗan murmushi yana ƙoƙarin siyan data a layinsa na MTN, da rabansa da ya chat har ya manta. Ta cika rawar kai ne. Ba za ka ganta ka ce wannan mutumin mahaifinta ba ne. Kai dai kamar baka gama karantar mutane da rayuwa ba Faruk. Ai ‘yan adam kamar yatsun hannu suke, kowa da yadda Allah ya yi shi. Haka ne, bari na kira Shamsu na tambaye shi yadda aka yi maganar gidan. Ya kamata kam, domin tun da zafi-zafi akan daki ƙarfi.
Cewar mama tana murmushi, zuciyarta kal da farin cikin da ya kasa boyuwa a fuskarta. Yana ƙoƙarin kiran Shamsu saƙo ya shigo imel ɗinsa sakamakon data da ya kunna. Sai dai bai tsaya duba saƙon ba ya kara wayar a kunnensa. Tabɗija. Wannan shine hatsari ba sai a mota ba. Kai co, Rafi'a ina taya ki jaji. Momi kenan. Ke fa kika ce a rufe zancen nan kar kowa ya sani. Yanzu kuma ke ce mai neman mafita? To, bara mu gani idan har mafitar za ta samu. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.